Rabuwar kan ba ta da alkhairi. Har na Najeriya da nake ta faɗakarwa da mu yi haƙuri mu zamna tare da Kirista, tare da waɗanda ma maguzawa ne, tare da kaza da kaza da kaza, wanda nake cewa wata ran waɗansu fatawoyi da ake yi suna ka hargitsi ko suna ka rabuwar kai, a kiyaye, mu kiyaye waɗannan ababe. Kai ka je ka yi fatawalka, ka je ka yi wannan kinka da awalka, wanda zai ta izala shi, wanda zai ta ɗariƙa, wanda zai ta shi'a, wanda zai kiristanci, wanda zai yahudanci ma yayi. Allah ta yi lakum dinukum waliyad dini, la ikraha fid dini. Mu tsaya a bisa kan wannan. To wannan shi kadai iyaka matsaloli wanda bin mu ganewa sai in an ankara waɗansu duka abubuwa da ake kana wannan radical da suke yawa ko extremist da suke yawa, yawanci a cikin waɗansu fatawoyi ake ɗaukan su. Abin da nake so ku gane kuma shine shigen irin faɗakarwa da wancan Nura Khalid yake yi na Abuja, amma mutane suka gaza gane shi. Wanda a yan sartan moment da ya taso iya irin waɗannan ababe, gwamnatin suna ababe na zalunci da ya zazzarge su, aka amshe mishi masallacin shi, masallaci wanda babban masallaci ne, wanda a nan duka waɗansu 'yan sanata ko waɗansu 'yan abubuwa dai nasu na Abuja suke zuwa su yi sallah, aka ƙwace mishi shi. Tunda addinin ma in ba siyasa ba kake yi yanzu kai malami a Najeriya, to malumtakar taka ma ba za ka shahara ba. Amma in kana so ka shahara ka riƙa samun kuɗi da saura, to ka bi 'yan gwamnati, ka bi 'yan gwamnati za ka samu kuɗi. Wanda in sun yi wani laifi kai kuma ka yi ruwa-ruwa. Wanda Ja'afar Allah ji karan shi, kullum ina maimaita muku mutane ga sunan na Najeriya, malaman daga cikin malaman daga cikin 'yan siyasa. To ni yanzu kun ce ban na adalci tsakani da Allah. Yanzu kuma da aka yi wannan matsala lokacin da Abdulrahman Tchiani ya fito magana, wa'ansu 'yan Najeriya suke cewa a gaskiya Malam Abubakar gaskiya baka nan ga adalci, abin da kake hudi shugaban ƙasar ka baya da gaskiya. To kun gani? To ina gaya muku ban ɗaukan bambanci tsakanin Nijar da Najeriya. Na gaya muku. Kullum ina maimaitawa don wani karan shi na farko ne zai shigo sai ya fara shuraren waɗannan jawabai da nake da waɗannan bayani da nake yi. Kuma hallo maimaita abu iya sa ɗan uwa sai su riƙe shi da muhimmanci. To wannan raba Najeriyan shine Yakubu Gowon ya gane sai ya ƙi yarda a lokacin da horon shi ta so ta raba ku. To a yanzu horon shi nan ta dawo tana so wannan ajanda kin tun zamanin Yakubu Gowon na Biafra ta zo ta yi achieving kin shi. To mu kuma da muka gane shi yasa muke faɗakar da ku 'yan Najeriya. Tuni yanzu ai sun yi nisa a cikin ajanda kinsu. Ajanda kinsu ne na raunana arewa, na kashe 'yan arewa, na kawo musu bandit bandit, na kawo musu Lakurawa, na kawo musu duka waɗannan fitintunu da kuka gani. Wallahi ajanda kin wannan turawan mulkin mallaka ne. Sun ɗauki ɓangare waɗanda za su taimaka musu daga cikin 'yan Najeriya, daga cikin gwamnatin na Najeriya, suna musu aiki. Suna musu aiki. Yanzu arewa tuni shekara da shekaru, kusan shekaru 14, 15, arewa duka aka lalata ta bisa kan harka ta tsaro. Ana kashe mutane, yunwa tana addabal mutane. Wannan Solomon Dalung ɗan arewa ne, ai ɗan Kaduna ne, Kirista ne, ai ya huto iya faɗakarwa na muhimmanci na haɗin kai. To amma wani kaga yanzu ya huto da sunan malamtaka ne ke a wannan Kirista ne, arne ne. To wannan duka irin fatawoyi muka ce a daina yin su, ba su da amfani. Za su kawo muku rauni a cikin arewa, za su kawo muku rauni. To waɗanda suka ɗauki wata aƙida mai zafi, to haka suke yi su hargitsa al'umma. Tunda malami daga ya hau yayi magana ya jawabi, mabiyan shi bi za su. Allahu akbar, at-takbir bi za su. To irin wannan in suka yi nisa, to irin wannan kuma Boko Haram daga ta musu ta yi shiga za su. Gaya muku nake, ku gane. Wannan duka in kana karanta ababe, kana bibiyar ababe da suke faruwa a duniya, zaka gane, musamman ni da nake nan America, waɗanda suke strategy ne, waɗanda suke wannan strategist ne, kamar ƙwararru ne a bisa kan haraka ta tsaro da abubuwan da yake haddasa irin waɗannan kankanin wannan ta'addanci ko terrorism a Afirka, suka ce ana amfani da addini yawanci mutane irin abubuwan da suke ji. Nasaru su suka tayi suke studying kin wannan abubuwan, suke karanta wannan fannin da kyau su gane. To amma yanzu mutanen mu in kana kwatanta musu gane za su yi, abin su na aƙida za su ta yi su je su ta yi. To Nura Khalid ya yi ta bayani a game da wannan, na cewa kowa je addinin shi, wanda kullun ni nake faɗakarwa kowa je addinin shi, la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini, lakum dinukum waliyad din, kowa je addinin shi. In aka tafi Allah zai sakamako. Allah shi yake sa wuta, shi yake sa aljanna. Kai ka je kai naka, ba wanda aka tilasta ka aka ce dole sai ya bi aqida ka ko dole sai ya shigo musulunci ya zama musulmi. Babu aya ta Qur'ani, babu hadisi. To dan mi kuma za a shagaltar da mutane bisa kan wannan faɗa na aqida? Dan mi? Dan mi za a shagaltar da mutane? Kowa abin da ya je koya a jami'a shi zai zo riƙa koyawa. Na yi ta janyo hankalinku. To rabuwar kai ba ta da amfani.
Za ku yi rauni ne, yanda Allah ya ce za ku yi rauni. To kuma daga an fara tagging kin wani, an fara sa ma wani wani label, ana cewa wannan dan kaza ne, dan kaza ne, to in aka ci gaba fa yaƙa juna ne za a fara yi. To shi yasa muke faɗakarwa dan a kiyaye. Najeriya ita zamanta na Najeriya guda, da Ibo da Kirista da Musulmi da Yarabawa da kaza, ku zamana ƙasar ku guda ɗaya tak. Arzikin da Allah ya ba Najeriya ya ishi 'yan Najeriya duka in za a yi adalci. Bai kamata ba a ce wani ɗan Najeriya iya mutuwa da yunwa. Solomon Dalung ya ce wata mata ta kira ni ta ce, "Wallahi Allah na kwan ko nawa ma ban ci abinci ba." Ya ce, "To nawa zai ishe ki ki sayi shinkafa?" Ta ce, "Shinkafa fa?" Ta ce, "Shinkafa ta yi ƙarfi na, sai dai dusa. In ka turo min he in sai dusa." Solomon Dalung ya ce abin he da ya sa shi kwalla. Ya yi bayani, ya ce gashi nan iya ta gwagwarmaya na haɗin kan na 'yan arewa, na a haɗa ƙasar a ci gaba, kuma hallo da yaƙal zalunci irin na su Tinubu. Shi ba bai rabe ba ne Solomon Dalung, amma ai kuma Tinubu ai dan uwan shi ne bai rabe, amma shi ai Najeriya ce yake dibawa, Tinubu yake dibawa. To mu duk wanda ya gaskiya za mu haɗi, musulmi ne, Kirista ne, arne ne, ba ma guje ne, duk wanda ya haɗi gaskiya Allah ce wannan gaskiyar ita ce zaka bi. Shaiɗan ne ya zo ya haɗi ma Abu Huraira, ya bashi wata ayatul kursihu, iya satan abinci na bitalmal ha, da ya je gama manzan Allah ce wani ya zo, wani tsoho ce zai dawo. Kuma da ya dawo wannan ya zo gama manzan Allah abin da suka yi, sai manzan Allah ce sadaqaka wa huwa kazub, ya ce abin da ya hodi, ya ce gaske ne ya hodi, amma shi makareci ne. Kenan kowane ne hodi maka gaskiya ka ɗauke ta, kai gaske shi ka bi. An fahimta? To Allah sa mu dace. To haɗin kan na Najeriya iya da kyau, a haɗa ƙasar tana da kyau. To tura ba sa son haka, shi yasa suka so su yi Biyafara. Aka tafi aka yi ta yarjejeniya lokacin kafin a yi yaƙi, kafin yaƙi ya ɓarke. Kamar yadda na ce muku, lokacin bayan an yi juyin mulki na Ironsi, Yakubu Gowon, don ka bayan juyin mulkin daga baya Ojukwu ya tashi ya ce a kawai sai dai a raba ƙasar. Chukwuemeka Ojukwu shi kuma a lokacin nan shine gashi da suna gwamna na gabas na 'yan kudu. Shi wannan shine Chukwuemeka Ojukwu. To wannan shine aka tafi Ghana Aburi, a can aka je aka yi wani accord na yarjejeniya na ayi kaza kaza don ka a raba Najeriya. Tunda lokacin da aka yi wannan bayan juyin mulkin, shi wanga Murtala, General Murtala Muhammad, Allah ji karan shi, shi dan Kano ne. General Murtala ce kawai a raba ma wannan kin, a raba ƙasar kawai yahi, wa'annan kawai dama makiyan mu ne, a raba can kudu ta zamana da kudinta, a yamma ta zamana da yammanta. Tunda a lokacin nan babu wani zancen a ce wani state state, a'a, gabas ne da yamma da arewa. Arewa su ne yawanci duka mutanen arewa. In ya so ka kama mini gabas su ne Ibo, yamma su ne Yarabawa. To haka Yakubu Gowon kuma da a lokacin da ya zo, he is the youngest president in Nigerian history. Shine president wanda yake da karamcin shekaru, ba ma a Najeriya ba, presque a duniya ma yawanci. Iya da 31 years, iya ɗan shekara 31 ya zo mulki na Najeriya, shi Yakubu Gowon. Kuma ya yi achievement wanda kullum aka ce yabon gwani ya zama dole fa. To da nake yaba Yakubu Gowon, Yakubu Gowon ɗan Niger ne, dan naga accomplishment kin shi da yi, abin da legacy kin da ya bari da ran shi. Amma yanzu kun gani wani su suke ya mutu, ba a mazancen shi yawanci. Kuma nace ba a mishi adalci ba, 'yan arewacin Najeriya ba a ma Yakubu Gowon adalci ba. Da ran shi bai mutu ba, iya nan legacy kin shi wanda sai in ya mutu wa'insu za su ji. Tao wanda shi a lokacin three region ne, sai trois region. Daga baya Yakubu Gowon ya zo ya create kin 12 states, 12 États, Yakubu Gowon ya yi create su. Kuma Yakubu Gowon shi ya huta daga cikin PAN, ya ba Najeriya indépendance monétaire, ya je kirkiro wannan Obafemi Awolowo, kuma shi economist ne, shi ya kirkiro naira, ya kirkiro naira. Obafemi Awolowo shi ya kirkiro naira, shi kuma Bayarabe ne. To Yakubu Gowon en 1971 shine a lokacin nan yayi gashi da suna nationalisé kin kamfani na mai na Najeriya. Lokacin nan ba wannan bane, c'était privé. Ya amshe shi daga hannun 'yan Ingila, ya maido shi a ƙarƙashin Najeriya. To wannan ka ce mini mutumin nan bai yi yaƙi ba a Najeriya? Yau duk wani abu da ake ci na mai, na wani waye, da wani naira da ake kashe da kaza, duk yaƙi ne na Yakubu Gowon fa. Indépendance économique kin Najeriya.
Yawanci infrastructure, yawanci kamfaninnika, yawanci under Yakubu Gowon aka yi su. Kuma saura da suka zo kamar irin su saura su Ibrahim Badamasi Babangida, irin su Abacha, irin su waye suka yi, shi ma Buhari ya yi kafin ya zo kuma daga baya koma ya shiga cikin irin wannan abubuwa na taɓarɓarewa situation. To shi ma ya yi iya gwargwadon shi, duka sun yi. To wannan shine tarihi yake da kyau. To a 1971, 1971 ne Gowon ya yi nationalizing kin the oil company, the Nigerian Oil Company. In ya so kuma a cikin wannan year kin ne dai kuma hallo ya shiga cikin OPEC. OPEC ita ce kamfani na gashi da suna ƙasashe waɗanda suke producing kin man fetur, manya-manyan ƙasashe na duniya kamar su Saudi Arabia, su waye, duka waɗannan cikin OPEC suke. To wa ya sa Najeriya cikin OPEC? Gowon. 'Yan Najeriya ku sani. To yanzu duk wannan abin da nake gayi, ban san Najeriya, kuma bannin neman duka tarihin mu san abin da ya faru jiya dan yau mu yi avoiding kin kal wani abu ya zo ya faru ƙasar nan ta rushe. Sai in ce a ni dan Nijar ne babu. A lokacin duk da nake faɗin wannan, ɗan Najeriya kuna so ko, amma kuma lokacin da wani abu ya taso na bayani na kwatanta muku ga ababe, ga matsaloli da muke so mu yi avoiding ƙasashen mu su je su ruguje, sai ku ce a'a, ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. To wannan duka yaƙin wannan a aka so Najeriya ta rabu. Wane ne ya so Najeriya ta rabu? Faranshi ce. Kuma Faranshin nan aƙida ta bata sake ba. Faranshi ta jiya ita ce Faranshi ta yau. Wannan aƙida tasu na mulkin mallaka iya nan na su zo su cutar da waɗannan ƙasashe namu. Muka kore su saboda kun ga irin yadda suka mu illa, suka ma Nijar illa. Kuma wannan sababin wannan abin yasa Nijar ta kasance ƙasa mafi talauci a duniya wanda ake ambata, wanda su ma 'yan Najeriya 'yan uwanmu wannan suna amfani da shi kullum, suna goranta ma 'yan Nijar, ku matalauta ne, matalautan ƙasa ne. Abin da suka ji ne ana faɗi, su ma suke faɗi, ban kama su da shi. Mukin ne Nijar kin za mu yi aiki a hudda ƙasar mu daga cikin wannan layi na matalautan ƙasa, matalautan ƙasa. Nan da 'yan shekaru da za su zo, shekara 5 ne, shekara 10 ne, insha Allah a Afirka Nijar sai ta kasance ƙasashe sahun gaba a bisa kan tattalin arziki, a bisa kan development, a yi industrialization ƙasar da komai. To a lokacin nan za mu samu lahiya na gori. To shi yasa muke kama ma CNSP, saboda sun ɗauki yunkurin hudda ƙasar mu daga cikin wannan cin mutunci da kullum ake ma ƙasar Nijar. Ita ce mafi talauci, mafi talaucin ƙasa a duniya, Nijar. Eh, to Allah sa mu dace. To Yakubu Gowon ya yi yunkuri kan Najeriya ta rabu, da shi Emeka Ojukwu ya so a raba ta, saboda shi ya san wancan ɓangaren akwai mai, akwai kaza, akwai kaza. Yan British suka zo suka kewayo da Faranshi, suka ce a kawai ga abin da za a yi. Faranshi ta yi amfani da Omar Bongo, wanda yake shugaban kasa na Gabon a wancan lokaci, da shugaban kasa na Cote d'Ivoire Houphouët-Boigny, suka yi amfani suka ce daga nan za a riƙa shigo da makamai a kawo su don a samu aje a tarwatsa arewacin Najeriya, kamar yadda ake so a yanzu a yi, a riƙa shigo da su daga Nigeria don aje a tarwatsa Niger. Ba sa sake wannan aƙidar, ina gaya muku. Faranshi ba ta sake aƙida. Yanzu ta ga wannan hanyar za ta jehi tsuntsu biyu ne da dutse guda, ta tarwatsa arewacin Najeriya kuma ta tarwatsa Nijar, kuma da hannun ma'aikantan mu kash, ba irin mazan jiyan ba, irin su Yakubu Gowon kin da nake hodi ko gobe zan hodi a saboda accomplishment kin da shi Yakubu Gowon yayi a cikin tarihin Najeriya. Ka hudda mun Sardaunar Tafawa Balewa, to duk wani wanda kaka kusan Yakubu Gowon to ƙarami ne. To nace saboda tana iya Krista ne, ba zan taɓa bajin malamai a saman mumbari suna yaban Yakubu Gowon, sai a ce a tun wannan Krista ne, arne ne ma. To wannan aƙidar nake so in hudda ma 'yan Najeriya daga ka. Ban taɓa baji yabo dai irin abin da wanda ba su sani ba su sani. Yakubu Gowon, under him shi ya zo ya nationalizing kin oil kin Najeriya, ya amshe shi, ya maida shi national. Taw yanzu kuma shi under him Awolowo ya creating kin naira. Naira di da kuke utilize naira, ko mun rashin karhin ta, ai Najeriya ta himu, saboda ita tana da kuɗin ta na kanta, mallakin kanta. Mu kuma fa sai face gare mu, ba mallakin mu ba ne, mallakin horon shi ne, sai abin da horon shi ta ga dama za ta yi da mu. Amma yanzu Najeriya in tana so ta sa lebura su wani aiki, naira ce za ta buga ta ba su je su yi aiki. Mu ma Nijar inda muna da kuɗin mu, kuɗin mu ne za mu sa duk wani aiki da za a yi hemi yi shi, kuma shi zai sa tattalin arzikin mai tashi. Shine shawarar kullun da nake ba NCNSP da NIAS, maza maza su buga kuɗin su, tunda matsalar nan ta kuɗi ma ai General Tchiani ya ambace ta cewa 'yan ta'adda sai fa ake ba su su kashe. Yace kenan kun ga wannan ma akwai matsala kenan. Tunda suka fara wannan bayani muke ji, to alhamdulillahi wata bishara ce kamar mu ake mumu na cewa insha Allahu nan da ba da daɗewa ba za su huddo manikin su, za su huddo monekin su. Wannan monekin wallahi za ta taimaka zuwa ga daƙile wannan ta'addanci daga ɓangare na Faranshi a cikin Sahel.
Za su yi, ba yau ba dai muna ta kira, muna ta kira, muna ta bada shawara, kuma suna ji. Kuma akwai sarƙaƙiya da dama wanda mun san suke fuskanta ƙalubale, kuma irin wannan abu shiru ake yi sai an huddo, saboda Faranshi cagiyar ƙasa ce, makira ce, makira ce. Don haka gara da suka yi shiru, amma muna sa rai sun san ƙalubale kin da yake fuskantar waɗannan ƙasashe. Muddin sun ci gaba da amfani da sefa, to wannan ta'addanci zai yi wahala ya ƙare. Da sefa suke basu, amma in suka fita daga sefa, to abin zai zo da sauƙi. Ina ka samu kuɗin? In canji ne za ka yi, in wani dala ce, in wani kuɗi ne, za a gane. To amma sefa kawai bugowa ne za su yi, shamaliyar za su yi kawai su bugo a horon shi, su zo kawai su riƙa rarraba musu. To kun gani? To wannan shine. To wannan a lokacin kun gani duka da aka yi wannan yaƙi aka fito, Yakubu Gowon saboda spirit na haɗin kai dan kan Najeriya ta rabu, da ya zo bai ce ba sun ci nasara, ko ya ce a'a 'yan arewa ko da 'yan yamma sun ci nasara bisa kan 'yan Ibo. Mi ya faɗi? Kawai ya ba da speech na diplomasiya, ha ya ce "No victor, no vanquished." Ya ce ba wanda aka ci kuma ba wanda ya yi nasara, duka Najeriya ce ta ci nasara. Allahu akbar! Kun gani ko? Shugaba kenan. Wannan shine shugaba, ga diplomasiya, ga ƙwarewa ta soji, ga ƙwarewa ta yanda ya san makirci na tura mulkin mallaka. Na ce irin wannan mutumin iya zamana a Najeriya? Najeriya yanzu arewa tana so ta watse, tunda shi Gowon ɗan arewa ne, ɗan Jos ne, ɗan arewa ne, ɗan Jos ne, ɗan kabila na Angazi ne, ɗan Jos ne. Kuma Yakubu Gowon Hausa ba za ka gwada mai ba, ko jakkin Kano bai gwada mishi Hausa. Amma da ya zo ko abu na sai wani iya insisting sai kai Hausa, ya ce a'a, English. Saboda mi? Dan ka gani ya zo iya gwada shi ɗan arewa ne, Hausar ma yaki. Yakubu Gowon ko jakkin Kano bai gwada mishi Hausa, ɗan Jos ne. Taw. Donc gashi Yakubu Gowon ya ce ba wanda ya nasara, no victor, no vanquished, ba wanda aka ci. Kuma yanzu a nan ya zo 3R, reconciliation, rehabilitation, duka ya zo reconstruction, duka ya zo aka yi reconstruction Najeriya, aka zo aka haɗa kai da 'yan Ibo da 'yan Yarabawa da 'yan Arewa. Ya ce mu haɗa kanmu, mu zamana ƙasa guda, mu ci arzikin da Allah ba mu na ƙasar mu, kal mu raba kanmu. Haka Yakubu Gowon yayi. Wannan da Allah a bisa kan tsari na siyasa a Afirka, irin wannan mutumin, ƙasa kamar Najeriya, miliyan yanzu wajen kusan dubu wannan miliyan 200, mutumin nan tun Najeriya tana Najeriya ta so ta tarwatse ya haɗa ta. Legacy kin shi ai da ruwan zinariya ma za a rubuta shi. Akwai wani shugaban yanzu a kusa kusa a Najeriya da zai iya yin wannan abin da Yakubu Gowon kin yayi? Akwai shi? Zai wahala. To daren shi iya nan, na ce library ne, ku je ku gan shi. To wannan civil war da aka yi ta Najeriya ita ce aka yi listed one of the bloodiest and the deadliest in modern history, wadda ta kashe rayuka da bil'adama wajen aka bada ana wa'ansu hasashe su ce 2 miliyan suka mutu, miliyan 2 suka mutu, wa'ansu su ce kaza, Allahu a'lam. Wannan rajamun bil ghaibi ne kawai, a jiha ne cikin wannan, amma mutane diya sun mutu, mutane diya sun mutu. Kuma har ma waɗansu daga cikin tura mulkin mallaka, saboda yunkurinsu bai cimma haƙo ba na araba Nigerian, suka yi accusing kin Yakubu Gowon, suka ce mishi gashi da suna, suka yi accusing kin shi of war crimes, suka ce ai shi wannan abin da is a crimes against humanity, wai c'est un crime contre l'humanité, and they qualify him as a genocide. Kamar an maida shi wannan genocide ne, c'est un crime et genocide ne ya commettre. To haka wa'ancan mutane tura mulkin mallaka suka ce. Yakubu Gowon ya la'ance su. Suka zo suna ba da wannan interview in Najeriya. Suka zo a lokacin da suke ba da interview kin nan, sai ya ce musu ku, ya ce "You are hypocrites." Ya ce ku munafukai ne. Ya ce ku ne kuka inciting kin wannan to divide Nigeria, ku ka so ku yi dividing kin Nigeria, ku raba Nigeria. Ya ce amma Allah bai so haka ba. Ya ce ku tai ku bani guri. Haka ya firtimi su wa'annan les journalistes là, les Européens. To amma shugabannin yanzu daga sun zo gaban wannan irin shugabannin ba karkarwa ba suke, daga sun ga nasara sai su ta wannan, sai su ta délire, suna ta faɗin abubuwa na san ransu, na tsoro, saboda tsoron bature. To Yakubu Gowon baya jin tsoron su. Wannan shine namijin duniya ne, ina gaya muku. Wayannan aƙidodi ne da muke so na shugaba. Duk wani abu da ka sani na shugaba wanda ya san abin da yake so, abin da ƙasar shi take so, in ka zo sama Yakubu Gowon, to shikenan, kai ka koma baya. Yan arewa, ina gaya muku. To nace ba a mishi ba justice. A bisa kan tarihin shi ma da nake faɗi, wallahi ba mishi justice ba abin da shi yayi Yakubu Gowon ke. Wani za ce kai kullun kana cewa na yabe shi. Ku je ku diba tarihi na Najeriya, abin da shi Yakubu Gowon, ku ɗauko duk tarihin wani kuma ku ga, ku yi comparing da shi abin da yayi.
To da Najeriya yau wasa inda take in ba dan shi Yakubu Gawankin ba. To a yanzu sai aka samu bara gurbi da demokrasi ta zo, yanzu Turawa sun dawo, horon shi tana so ala kulli halin sai ta raba Najeriya, ta tarwatsa arewacin Najeriya da Nijar. Kuma an huto ana faɗakar da mutane, mutane sun ke suna nan, waɗansu kai kana yaƙal abin da yake ci musu tuwo a tukunya, su suna yaƙal ka. Allah sarki Sardauna ya ce ka yaƙi ɗan arewan kuma har ka yaƙi abin da ke damun shi. To shine muke yi. Wannan ni fa wannan fa mu magada ne irin na su Sardauna fa, irin na mazan jiya. To kenan kun gani wannan abin, 'yan arewa mu farka, 'yan arewa mu farka, 'yan Nijar mu farka, mu haɗa kanmu. Ce ku ce wannan ba zai kama maganin abu ba, amma akwai munafukai bara gurbi daga cikin 'yan uwanmu, su za mu yaƙa har sai sun dawo bisa kan hanya ta daidai. To wannan shine abin da yake faruwa.